أينما كنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أينما كنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ودعاء له، ولا يصلح ذلك كله إلا لله عز وجل.
أعلينا بها لواء كلمة التوحيد، أنشأنا بها رجالا كلمة التوحيد، أعلينا بها لواء لا إله إلا الله. فإننا
محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابير قوة مسلمتي watan Rabi'un al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 30 ga watan tara a Gregorian kalanda 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 75 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La Ilaha Illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha wa fada'iluha, littafin Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Sa'id ibn Raslan hafizahullahu fi sirri wal alan. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin babin da ke magana akan fada'ilu la ilaha illallah wa fada'ilu dhikri biha, wato falalar da ke cikin la ilaha illallah da kuma falalar da ke cikin ambaton Allah da kalmar la ilaha illallah. Ina ga idan ba ma manta ba, za mu tahi wa qauluhu li mu'adhin, ko haka ne ko? Malam ya ce wa qauluhu li mu'adhin, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga Mu'adh dan Jabal. Mu'adh dan Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tura shi yake ce masa falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu alla ilaha illallah. Ya zama abu na farko da zaka kira mutane zuwa gare shi shine su shaida babu abin bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah. Fihi annahu yajibu du'a ila al-imani billahi wa tauhidihi. A cikin wannan magana ta manzon Allah da kuma wannan kalma da ya gaya wa Mu'azu dan Jabal, malamai suka ce a cikinsa an gano cewa yana zama wajibi a kira mutane zuwa ga imani da Allah da kuma kaɗaita shi. Wannan wajibi ne akan duk wani musulmi ya kira mutane zuwa ga Allah da imani da shi da kaɗaita shi. Duk inda ka tsinci kanka, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana da'awar musulunci, kana kiran mutane zuwa ga addini, kana nuna musu muhimmancin kaɗaita Allah da ibada. Ina fata an gane. Wa tasdiqi rasulihi, kuma a cikin wannan kalma ta Annabi mun gane cewa wajibi ne mutane su dinga kiran mutane zuwa ga gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya gaskata da manzancin manzan Allah da abin da Allah ya turo Annabi da shi. Wattiba'i ma ja'a bihi, kuma mun gane cewa a cikin haka wajibi ne a dinga kiran mutane zuwa ga bin abin da Annabi ya zo da shi na Alqur'ani da abin da ya zo da shi na sunna. Wa tarki shirki billahi ta'ala, kuma a cikin haka mun gano cewa wajibi ne a dinga kiran mutane zuwa ga watsi da fatali da shirka, da jifa da shirka, da wancakalar da shirka, da jefar da ita, kar mutum ya kuskura ya kusance ta ko kuma ya lizumce ta ko kuma ya ainihin wato shiga cikin al'amarinta. Wa tarki mukhalafatihi, kuma a cikin wannan magana ta Annabi da ya gaya Mu'azu, mun gano cewa wajibi ne a dinga kiran mutane zuwa ga barin saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an fahimta, saboda saba masa saba wa Allah ne. An gane ko? Domin Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, sai ce wa ma 'alar rasuli illa al balagul mubin. In kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tahtadu, za ku shiryu. In kuka bi Annabi, alheri zai same ku. In kuka bi Annabi, Allah zai muku rahama, zai gafarta muku, arzikin Allah zai same ku in kuka bi manzon Allah.
Wa ma alar rasuli, Allah ya ce babu abin da ya ɗora wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shauran manzanni illa balagul mubin, face isarwa wanda yake mabayyaniyar isarwa, babu ɓoye ɓoye, babu dungu, ba kauce kauce, ba bauɗe bauɗe a isar. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ja kunnen mu a ƙarshe ƙarshen Suratul Nur, ya ce duk mutumin da yake saba manzan Allah, wallahi ba zai taɓa zama duniya lafiya duniya da lahira ba. Allah ya ce fal yahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa manzan Allah, suke ƙin bin tafarkin shi, su kenan sai tsalle a lokacin 12 ga watan Rabi'il Awwal. Ko iya abin da suka iya kenan da tsalle. Yanzu ka duba wani iskanci malam, wai har wani akwai wani mawaki, wani ɗan iskan mawaki da ya rasu a Lagos, ana ce masa Mohbad ne ko waye ne? Mohbad ko? Wallahi wani har tanti ya turo min, aka yi tantin wai ana yawo a maulidin manzan Allah, wai jama'a, wai an yi tantin sa, wai ana neman justice akan Mohbad a maulidin Annabi. Kai ma ka gani ko komanda? Yanzu wannan ne addini? Banda mutane sun mai da addini abun wasa. O editing ne aka yi? To Allah ya sauwaƙe. Amma dai suna shigo da abubuwan da yake makamancin wannan da ma wanda ya fi wannan. Na fata an gane. So kawai ka bi manzan Allah, ka bi manzan Allah, ka bi manzan Allah. Wallahi duk abin da za ka yi na nuna kai masoyin Annabi ne, matuƙar ba zai zo da sunna ka bi ba, ko ba za ka shiga cikin tawagar yaɗa da'awar shi ba, wallahi aikin banza kake. Wallahi Allah ba zai karɓa aikinka ba, saboda shi ne ƙwaya ɗaya tamkar da dubu wanda Allah ya turo domin ya koyar da mutane addini. So duk abin da za ka kwaikwaya na addini, in dai ba daga gurinsa ka karɓo ba, wallahi shirɓagiya kake da aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. Domin da Allah ya lizumta mana bin wani, to da mun gani a cikin Alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Amma yadda Allah ya ce a ta kaɗaita shi da bauta, to haka kuma ya ce a kaɗaita manzan Allah da biyayya. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wala takunu minal mushrikina, sai ce minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Munibina ilaihi, Allah ya ce kuna masu kankan da kai da mai da al'amarinku ga Allah, kuna masu da'a cikakkiya ga Allah. Wattaquhu, kuma ku bi Annabi, ku ji tsoron Allah. Ina fata an fahimta. Wa aqimus sala, ku tsai da sallah ga Allah. Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, dai dai kar a same ku da shirka fa. Duk inda za a juya ka, ka zama kana kan tauhidi da aqida. Wala takunu minal mushrikina. Sai Allah ya ba da misalin mushrikan, ya ce minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kar ku zama cikin mutanen da suka rarraba kan addinin musulunci, ma'ana suka rarraba kan addinin su. Su ne Catholic kaza, su ne wane ne kaza, su ne wane ne kaza. Ina fata an fahimta. Evangelist ya wacce tsiya da shegantakuna minal ja'irina. Allah ya ce wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Sai Allah ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihu. Kowa da abin da yake ya tattala ya riƙe na ƙarya da shi yake alfahari a cikin addinin, alhalin ba addinin gaskiya ya riƙe ba. Wannan kaɗe ta Allah kenan da bauta. Ina fata an fahimta. Kaɗe ta Allah kenan da bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuwa, Allah maɗaukakin sarki cewa yi duk mutumin da ya bi wani ba shi ba, wallahi wallahi Allah ba zai karɓa masa ba. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka wajibi ne aiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya. Wajibi ne, dole ne, abin da ya zo da shi dole a yi aiki da shi, abin da ya hana kuma dole a hannu. An gane magana da kyau ko?
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa koyi mai kyau da bin addini mai kyau da bin tsari mai kyau ga mu musulmi to ya tabbata a hannun manzan Allah ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ya ce wa dhakara Allah kathira. Laqad haqiqa tabbas gaskace kana ya kasance lakum gare ku fi a cikin rasulillahi al'amarin Annabi Muhammadu uswatun koyi hasanatun mai kyau, amma gawa sai Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, amma ga wanda yake so ya gama da duniyar nan lafiya kuma ya je lahira su gamu da Allah lafiya. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Saboda haka jama'a kun ji malam yana ta nuna mana ma'anar wannan la ilaha illallah, ma'anar a bauta wa Allah shi kaɗai, ma'anar a yi wannan shine abu abin da Allah ya ce a yi na imani da shi, da gaskata manzansa, da biyayya gare shi da akan abin da ya zo da shi, da barin shirka ga Allah, da barin saba manzan Allah. Sai malam ya ce wa hadha min a'zami muqtadayati shahadati Allah ilaha illallah. Waɗannan abubuwa da muka lissafa wanda su ne ma'anar la ilaha illallah, to suna daga cikin manya-manyan abubuwan da kalmar la ilaha illallah take hukuntawa. Su ne abin da take hukuntawa: a yi imani da Allah, a yi imani da manzansa, a ba abin da ya zo da shi, a yi watsi da shirka. Ina fata an fahimta. A bar saba wa manzan Allah. Malam ya ce wannan yana daga cikin manya-manyan abin da wannan kalma ta la ilaha illallah take hukuntawa. Sai ce wa ma'anar du'a ila shahadati Allah ilaha illallah, ma'anar kuwa kira zuwa ga a shaida babu wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. Ya ce huwa du'a ila ma dallat alaihi min at-tauhidi wa nafi shirki fi rububiyyati wal ibadati wal asma'i was sifati. Malam ya ce ma'anarsa shine addu'a ila ma dallat alaihi min at-tauhidi, kira zuwa ga abin da kalmar ta nuni gare shi na tauhidin Allah, wa nafi shirki da kore shirka, fin rububiyyati wal ibadati, a cikin abin da ya shafi rububiyyar Allah, ayyukan Allah, ka kaɗe ta Allah da aikinsa. Ba wanda ke ruwa sai Allah, ba wanda ke iska sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, ba wanda yake yi sai faruwa a duniyan nan Allah ne yake da iko a kansa, shi yake aikata shi. Idan da zai cire hannunsa na ƙudura akan abin da ya shafi duniyan nan na sakan ɗaya, to komai na duniyan nan wargajewa zai yi, ba abin da zai zauna. To kai imani da wannan rububiyar Ubangiji, aikata aikatan Allah jama'a, abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaitu da su wajen aikatawa, ka kaɗaita Allah akan wannan. Kar ka yadda ka ɗauka cewa wannan duniyar akwai wasu ƙarti da su suke juya ta ko su suke gudanar da ita. A'a, wallahi summa tallahi, duk wanda kaga Allah ya bahi dama a wannan duniya har yana da faɗa a ji a duniya, to idan Allah Maɗaukakin sarki ya cire hannu a kansa na sakan ɗaya, shi ma ko motsi ba zai iya yi ba. Ina fata kun fahimci magana. Duk waɗannan akabira mujrimi haɗin da kuke gani wanda suka hana kowa sakat a duniya, Allah ne ya rabu da su fa, kuma ta lalaye musu mai kamar sake wa umli lahum inna kaidi mati. Ina fata an fahimta. Wa umli lahum inna kaidi mati. An gane maganar da kyau ko? Fir'auna jama'a babu irin ɗagawar da bai yi ba, ta kai matakin da duk Masar ko Misra gaba ɗaya ba wanda ake tsoro sai Fir'auna. Hatta sahabban Annabi Musa, lokacin da Fir'auna ya biyo su zai hallaka su, suka ce wa Annabi Musa inna labudrakuna, shikenan tamu ta ƙare, Fir'auna ya riske mu. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Yace Fir'auna bai isa da mu ba wallahi, domin ina tare da Allah na, kuma shi zai shirye da mu hanyar da za mu kuɓuta daga sharrin shi. An gane maganar da kyau ko? Duk ɗagawar da Fir'auna ya yi, me ya faru?
Allah ya ce idhhab ila fir'auna innahu daga faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Allah ya ce fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal ula. Yace inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Sai ya ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Allah ya ce idhhab ila fir'auna, ku tafi zuwa ga fir'auna, innahu daga. Lalle fir'auna fa yayi dagawa, ya nuna mana mu ba mu ba ne, ya nuna shine isasshe. Faqul, ku ce masa hallaka ila an tazakka, kana da buƙatar tsarkaka, kana da buƙatar tauhidi, zaka musulunta fir'auna ko ba zaka musulunta ba? Jama'a ku duba duk ɗagawar fir'auna, amma har yanzu sai yin musulunci Annabi Musa yake mishi. Duk ɗagawar shi Allah ya ce kar ku afka mishi tukunna, kumar tayin ya shigo cikin wannan da'irar ya tsira. Faqul hallaka ila an tazakka, kana da buƙatar ka tsarkaka, kana buƙatar ka shigo addini, ko kuma har yanzu zaka ci gaba da ɗagawa? Da wannan ne aka ce duk yanda mutum ya kai ga kangara, idan ka zo kai mar tayin shirya, ka nuna mana wane ka ji tsoron Allah, ka nuna masa wane ka ji tsoron Allah, wannan abin da kake ba daidai ba ne, ka yi wa'azi, ka ja aya, ka yi nasiha. Idan ya ƙi, to shikenan yanzu ka riga da ka tsaye da hujja a kan shi. In akwai wani mataki da za a ɗauka to sai a ɗauka, in hukuma ne hukuma, in addu'a ne ya fi ƙarfin hukuma sai a koma a ta gaya wa Allah. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Faqul hallaka ila an tazakka wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha, kana buƙatar in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka ka samu jin tsoron Allah. Fa arahu al-ayatal kubra, Allah ya ce Annabi Musa ya nuna Fir'auna manya-manyan ayoyi, wanda kissa tana nan idan ka je cikin surori da yawa daga cikin Alƙur'ani, irin suratu Al-Ma'ida da suratul An'am da sauransu, zaka samu kissoshin Annabi Musa a ciki. Ina fata an fahimci magana. Fa arahu al-ayatal kubra, Allah ya ce fa kadzaba, amma tare da haka Fir'auna sai ya karyata, wa asa thumma adbara yas'a, sai ma ya juya baya ya kama hanya ya tafi. Fa hashara, ya tara jama'a gaba ɗaya, ya ce kowa ya fito. To Fir'auna idan ya tsawa da makyarketa ma za ka fito, da gudu za a zo a taru. Fanada, ya kwarma kira, ya hau duro, Fir'auna ya hau duro jama'a. Faƙala sai ce ana rabbukumul a'ala, da na yadda kuna da ubangiji amma ni ne ƙasa shi ne sama, to yanzu na dawo ban ma yadda shi ne sama ba, ni ne sama, shi ne a ƙasa. Allah ya ce fa akhadhahu Allah. To yana mana wannan bankama, shi yasa wallahi in kana so Allah ya tarwatsa ka to kai shirka ga Allah. La in ashrakta wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, sai ce me? La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce na maka wahayi ya kai Annabi Muhammadu, kuma na yi wa waɗanda suka zo kafin ka, wallahi tallahi in ji Allah. Jama'a Allah ko bai rantse maganarsa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba? Gaskiya ne. Wannan lamun din malamai suna kiranta lamul qasam. La in ashrakta, wallahi tallahi in ka mun shirka, la yahbatanna amaluka, wallahi sai na rusa aikinka gaba ɗaya. Dan haka Fir'auna yana cewa ana rabbukumul a'la, Allah ya ce fa akhadhahu Allah, sai Allah ya damƙe shi na khalal akhirati wal ula, irin narko na maganarsa ta farko da maganarsa ta biyu. Maganarsa ta farko ita ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ko kuma maganarsa ta farko shine ana rabbukumul a'la, ta biyun ita ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Da haka malamai suka ce matakin shirka na Fir'auna guda uku ne. Matakin farko shine da'awar shi Allah ne. Ina fata an fahimta. Har yanzu wannan da'awar tasa in ka katanta ta da ta farko, har yanzu wannan din tana da sauƙi, amma ita ba mai sauƙi bace. Wanda duk ya jingina da'awar Allah a gare shi, ai ya wuce wannan kafir kafir ne namijin kafiri. Kai kafiri kuma kafi kafiri kafirci. Shi ba wai ya bauta wa wani ba, a'a, shi yana kira ne shi din a bauta mishi.
To ai har gara ma mai bauta wa wani, shi har yanzu da sauran lalacewarsa ko? Amma wanda ya ce ku zo ku bauta min, ai ya kai ƙarshe wajen lalacewa. To don haka Fir'auna matakin farko sai ya ce shi Allah ne. Da ya ji ya sha Coca-Cola ta kai masa karo, sai matsa mataki na gaba, sai ya ce to da na yarda akwai wani Allah bayan ni, amma ni ne ƙarami. To yanzu ku sani ana rabbukumul a'ala, ni ne babba, shi wancan da kuke bautawa a sama shi shine ƙarami. Da ya ga har yanzu Allah ya rabu da shi, bai ce komai a kansa ba, sai ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni fa na bincika ma na gane ba wani Allah sai ni, la ilaha illa ana. Haka Fir'auna ya ce, ba abun bautawa bisa cancanta da dacewa sai ni, in ji Fir'auna. To shine Allah ya ce fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, muka damke shi damka ta maganarsa ta farko da maganarsa ta biyu. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Wannan kamun da ne wa Fir'auna abin lura ne, amma ga wanda yake da tsoron Allah, cewa lallai ba wanda zai shiga gabana ban bankaɗe shi ba, in ji Allah. Duk wanda ya shiga gabana, Allah ya ce wallahi sai na make shi wallahi. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha. Yanzu kukan ku kuka fi girman halitta, ku kuka fi ƙarfi wajen halitta, amis sama, ko kuma sama, da ku da sama wa ya fi girman halitta da ƙarfi? Allah ya shirye da mu. Saboda haka ‘yan uwa, babu abin da ɗan adam zai yi a duniya ya lalata kansa, ya lalata makomarsa, irin a same shi da matsala na shirka, a same ka da matsala na karyewar tauhidi, a same ka da matsala na gurguncewar kalmar shahada. To daga lokacin lamarin mutum ya lalace. Allah ka tsare ni da ni da ku gabaki ɗaya. Da haka yake cewa a wa hadha min a'zami muqtadayati shahadati alla ilaha illallah. Wannan yana daga cikin mafi girman abin da la ilaha illallah take hukuntawa. Wa ma'anar du'a'i ila shahadati alla ilaha illallah huwa du'a'u ila ma dallat alaihi min at-tauhid wa nafi shirki fi rububiyyati wal ibadati wal asma'i was sifat. Mun karanta wannan ko? Sai ce wa amma Ahlus sunnati wal jama'a, wa Ahlus sunnati wal jama'a, su ku Ahlus sunna da jama'ar musulmi gabaki ɗaya, ala anna awwala ma yajibu ala al-abdi shahadatu alla ilaha illallah. Abinda suka tafi akai shine awwalu ma yajibu ala al-mukhallafi kenan ko? Farkon abin da ke wajaba akan mutum bawa musulmi shine shahadatu Allah ilaha illallah. Sun tafi akan cewa ba abin da yafi wajaba akan musulmi sama da ya fara kaɗaita tauhidinsa. Yasa malamin Ahalari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi shahadatu Allah abin nan tasihu imanihi ko? Farkon abin da yake wajaba akan wanda shari'a ta hau kan shi shine ya inganta menene? Imaninsa. Me ma'anar inganta imani? Shine gyara kalmar shahada. Da haka hatta malaman fiqihu na asali kafin su gyara ma ibada sai sun gyara maka aƙida tukunna. Haka suke. Duk littafi in dai na malaman sunna ne ka je, wallahi tallahi kafin ka fita daga cikinsa sai ka ji maganar tauhidi da aƙida. Ko maganar fiqihu ake, ko maganar kasuwanci ake. To wannan su ne asalin malamai. Saboda duk abin da kake ciki na rayuwarka da addininka na iya samun damuwa da matsala matuƙar babu wannan tauhidi. Idan kuwa ka tara ayyukan alheri duka da ayyukan ibada karan kaf babu wannan tauhidin, to komai yawan aikin Allah zai rusa shi wallahi. Yo ai ya ishe ka ka gane haka. Annabawa Allah ya jero kusan su nawa? Su goma sha nawa? 18. Da Allah ya gama jera su tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u har zuwa ƙarshe, da ya gama jero su kaf gaba ɗaya, kuma dukkan su ulul azmi minar rusulu ne gaba ɗayansu. Sai Allah ya ce walau ashraf, duk waɗannan annabawan kaf da za su yi min shirka, la habita anhum ma kanu Abin da suka aikata, wallahi ba ruwana da su. Yo kai baka da hankali, a ce annabi ma in yi shirka za a rushe aikin shi, to kai kuma asuwa wai kare da gudun layya, kai asuwa. Jama'a, ana fahimtar magana da ke ku? Saboda haka fal hadra al hadra, duk inda za a shiga a fita, banda shirka jama'a, banda shirka. Ai mun karanta hadisin Annabi Muhammadu da Annabi yake cewa Allah ya ce: "Yabna Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya." Ya kai dan Adam, da za ka zo min da yawan ƙwayar ƙasa na zunubi da laifi, ka yi zina, ka yi sata, ka sha giya, ka yi waye, a tattara zunubinka kaf a ƙirga su a ga ƙasa, yanayin ƙwayar ƙasa ta duniya gaba ɗaya, yanayin adadin zunubanka kenan. Sannan a cikin zunuban nan Annabi ya ce, Allah ya ce: "Thumma laqitani la tushrik bi shay'an." Sannan ka gamu da ni baka mun shirka da komai ba. Allah ya ce: "La ataituka bi qurabiha maghfira." Wallahi summa tallahi, da he na zo maka da kwatankwacin wannan zunubin na gafara ne kuma. Sai a yi kan kan kan, zunubanka ba su ja ladanka ba, ladanka ba su ja zunubanka ba. Allah ya ce sai in cika ma da rahamata, sai ka wuce aljanna. Saboda daɗin tauhidi mana, mai tauhidi ne fa yake samun ladan abin da bai ma aikata ba. Hadisin Annabi, karanta nan cikin abin nan Arba'una Nawawiyya. Manzo Allah ya ce idan mutum ya yi niyyar aikin alheri a cikin ku sai bai samu ya aikata ba, saboda kyakkyawar niyya ta aƙida mai kyau da tauhidi mai kyau da ikhlasi, Allah ya ce sai in ce wa mala'iku ku rubuta masa ko da bai aikata ba. Matukar kana da kyakkyawan tauhidi, kana da ikhlasi, to wallahi wani lokaci ba sai ka yi aiki ba Allah ke baka lada. Jama'a, kuna fahimtar magana? Wannan yana daga cikin fa'idar tauhidi da aƙida da riƙe wannan kalmar da muke magana a kanta. Ga hadithin bitaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa idan kiyama ta tashi, Allah zai kira bawa ya kalli dama gare shi, fala yara illa ma qaddam, zai gaba abin da ya gani sai abin da ya aikata na zunubi. Ya kalli hagunsa, ya kalli gaba da bayansa, ko ina zunubansa ne. A zo masa da sijillat, kundaye, kundi kundi jama'a, mujalladai, iya faɗin ganinsa. Idan ya yi haka takaddun ke gani kawai, ba su da iyaka wajen faɗi. In ya kalli nan takaddun yake gani, ba abin nan. In ya kalli nan takaddun ne duka a rubuce da zunubansa. Sai Allah ya tambaye shi, shin kana da inkarin ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan da aka zo ma da shi cewa kai ka aikata? Ya kalla, ya kalla, ya ce wallahi Allah ba da wani inkari. Ya ce na yadda duk ni na aikata su, da duk abin da na gani a nan gurin ba abin da ba ni na aikata ba. Ya tabbatar wa kansa, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan da aka gama masa wannan bayanin sai a ce to alaka uzur, kana da wani hanzari, kana da wani dalilin da ya saka ka ka aikata haka? Qala la, sai Allah ba wani hanzari, kawai na gama na aikata kawai a yadda za a yi da ni kawai. Saboda Bahaushe ya ce jama'a, ko in aka mutu mai Bahaushe yake cewa wane ya riga mu gidan ina? Gidan gaskiya. A nan ne za a yi ta musu da kai, ka ce kai baka yadda ba, kuma ƙarya kake yi ba. Ka aikata amma a yi ta musu da kai, ka ce kai sharri aka yi ma, kuma ƙarya kake, kai ka san ƙarya kake yi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To nan duniya kenan, amma can idan mutum ya mutu, tun daga nan Bahaushe zai ce wani ya riga mu gidan gaskiya, ba ƙarya a can, ba shan kwana, ba musu. Wallahi duk abin da aka faɗa maka dole ka yadda, ka san ka aikata. Ai daga ganin yanayin lahira kai ka san ba gidan da za a yi ƙarya ba ne a can. Daga jin labarin lahira kai ka san ba gidan dungu ba ne, ba lauya, ba mai kare ka. Don haka Annabi ya ce za a tambaye shi, kana da wani uzuri da ya sa ka aikata haka? Ya ce ya Allah ba wani uzuri, kawai na aikata. Sai Allah ya sake mar tambaya ta uku, to kana da wani abu mai kyau, alaka hasanatun, Kana da wani abu mai kyau da zaka zo ka muƙabalanci wannan zunuban da ka aikata? Ce wallahi ba ni da shi. Kawai ya saduda, wuta zai tafi. Sai Allah ya ce ina, har ya juya za a yi wuta da shi, sai Allah ya ce ku dakata da shi. Ce laka indana hasana, kana da mai kyau mu kuma a gurinmu wanda mun ajiye maka. Dama wannan rana aikinta dama a wannan rana za ta yi wannan aiki. Manzon Allah ya ce sai a ɗauko masa wata 'yar bitaka. In aka ce bitaka fa da turanci shine kamar faɗin takardar da bata wuce ID card ba, ID card. Don haka ma ake kiransa da larabci bitaka, ID card. Sai a ɗauko ta, sai Allah ya ce ga hasana ɗin da kake da ita. Shi da kansa mutumin sai ya ce akramak ya Allah, wannan ‘yar takarda me za ta yi kuma akan waɗannan takardu? Wannan ‘yar takarda ya za a kwatanta ta da wannan? Allah ya ce kar ka damu, a buɗe cikinta, me a ciki? Ana buɗewa, manzan Allah ya ce fa'iza fi la ilaha illallah, sai a ga kalmar la ilaha illallah a cikinta. La ilaha illallah nan da muke ta magana, manzan Allah ya ce sai a ganta a ciki a rubuce, mutum ya je da ita lahira garau ba matsala. Sai Allah ya ce to a tattara waɗannan zunubai a ɗora su a kiffa, a ɗauki wannan la ilaha illallah a ɗora ta a kiffa, mu ga me zai faru. Manzan Allah ya ce sai a tattara zunuban wannan mutum sai a ɗora shi a ɓangaren mizani na hagu, a ɗauki la ilaha illallah sai a ɗora ta a mizani na dama. Famalat biha la ilaha illallah, sai ga la ilaha illallah tarin jaye su, sai a ce tafi aljanna. Jama'a, la ilaha illallah tana da fa'ida ko ba ta da fa'ida? Saboda haka wallahi duk inda za a shiga a fita, kada tauhidin ka ya samu tasgaro. Daga ka ji maganar shirka ka gudu. Bom ne, tayin bom ne, in ya fashe maka wallahi ko naman ka ba za a tsinta ba. Shirka ba tayin bom, in ta tarwatse da bawa wallahi ko namansa ba za a iya tsintowa ba, fata-fata za ta yi da shi wallahi. Allah ka tsare mu daga shirka, karamarta ko babbarta. Da haka malam ya ce wa Ahlus sunnati wal jama'a ala anna awwala ma yajibu ala al abdi shahadatu an la ilaha illa Allah. Ahlus sunna da jama'ar musulmi sun tafi akan cewa abin da ya zama wajibi akan bawa shine shaida babu abota da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma ya shaida lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa ifradullahi ta'ala bil ibada, kuma ya kaɗe ta Allah da ibada. Wa hujjatuhum ala dhalika umurun, hujjojinsu akan haka su ne wasu al'amura. Min ahammiha, daga cikin mafiya muhimmancin waɗannan hujjoji, qaulur rasuli sallallahu alaihi wasallam bi Mu'adh bin Jabal, shine maganar da annabi Muhammad ya gaya Mu'adh dan Jabal lamma arsalahu ila al-Yaman, lokacin da ya tura shi zuwa garin Yaman. Ina fata an gane. Shi ce ne hadisin can da muka karanto a farkon karatunmu, da annabi yake ce masa innaka ta'ati qauman min ahli kitabi, lalle kai zaka je wasu mutane daga cikin ahlul kitab, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu alla ilaha illallah, ya zama farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi in ka je shine su kaɗe ta Allah da bauta, su bauta wa Allah shi kadai, kar su haɗa shi da kowa a cikin bauta. Ina fata an gane. Wannan shine abin da manzon Allah ya gaya Mu'azu dan Jabal cewa ya mai da hankali a kansa da farko kafin duk wata jawabi, to a fara zuwa da wannan jawabin tukunna. Wa anna Muhammadar rasulullah, kuma ka saka su ka gaya musu su shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wannan hadisi Imam Muslim da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito al hadith, domin hadisin yana da tsayi, dan ya ce fa inhum ata'uka lidhalika, idan sun bi ka akan haka, fa a'limhum anna Allah haftarada alaihim khamsa salawatin fil layli wan nahar, fil yawmi wal layla, ko yawwa, ka sanar da su cewa lallai Allah ya dora musu wasu salloli guda biyar a yini da dare, in sun bi ka akan haka kaza. Aka yi ta lissafo waɗannan rukunai na ainihin wato musulunci. Ina fata an fahimta. To wannan shine. Dan haka sai malam ya ce fa ifradullahi ta'ala bit tauhidi, A kaɗe ta Allah da tauhidi, wal bara'atu min shirki, da watsi da fatali da wancakali da shirka. Ina fata an fahimta. Awwalul wajibati shine farkon wajiban da Allah madaukakin sarki ya turo bayi su. Wa aujabu taklifat, kuma shine mafi wajabcin abin da Allah ya ɗorawa wanda duk ya zama baligi. Wa afradul fara'idi, kuma shine mafi farillar farillai da aka ɗorawa bawa. Qala al-allamatu ibn abil izzi al-hanafi fi sharh at-tahawiyya. Al-imam ibn abil izzi al-hanafi, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a jannatul firdausi, yayi sharhin ainihin wato littafin al-aqidatu tahawiyya. Mun karanta al-aqidatu tahawiyya tun daga farko har ƙarshen sa a wannan guri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, malamai suka ce al-imam ibn abil izz al-hanafi ya ce i'lam anna tauhida awwalu da'awatir rusuli. Ka ji fa, ka sani tauhidi shine farkon da'awar manzanni gaba ɗaya, shine farkon abin da Allah ya turo manzanni su yi da'awa zuwa gare shi. Wa awwalu manazilit tariqi, kuma shine farkon masaukin hanya. Wa awwalu maqamin yaqumu bihi saliku ila Allah, kuma ita ce matsayi da duk wanda zai tafi gurin Allah da shi zai taka ya je gurin Allah. Walihadha kana sahihu anna awwalu wajibin yajibu alal mukallafi shahadatu an la ilaha illallah. Al-imam Ibnu Abil Izz al-Hanafi ya ce dan haka farkon wajibin da Allah ya wajabta akan wanda aka dora wa shari'a shine ya shaida babu abin bauta bisa cancanta da dacewa sai Allah. Lan nazaru, ba wai al-nazar wato nazari da tunani ba, ina fata an fahimta. Walal qasdu ila nazar, ba wai nufin nazari da tunani ba. Wala shakka, ba shakku ba, wala shakku, ba shakku ba. Kama hiya aqwalul arbabil kalami almadmuda. Waɗannan su ne maganganun manya-manyan malaman ilmul kalam almadmum, wanda yake ainihin wato abin zargi. Domin su malaman ilmul kalam suka ce farko tukunna ka tsaya ka yi nazari, ya aka yi wa aka samu Allah ne. Shine abin da ɗan wutar jahannama nan yake ta yadawa yanzu, duk da cewa an samu su abin nan barista Bula Mako da hi da wasu bayan Allah sun sako shi a gaba suna ta ƙure shi. Wannan abin da yake yadawa ilimi ne na falsafa jama'a, philosophies da malaman ilmul kalam. Wai tukunna kai ka tsaya kai nazari, ka tsaya kai tunani, wai ya aka yi ma aka samu duniyan nan, ya aka yi aka samu kaza, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Wai da haka ne za ka gano shin da gaske akwai Allah ko babu. Da haka in tunaninka da nazarinka da hangenka da kaifin basirarka da iliminka ya baka cewa ba Allah, to kawai ka yadda babu. Na fata an fahimci magana. Bari ku je hatta irin debate da zaka ga an zo ana yi, malamai suka ce akwai debate ɗin da yake abin zargi ne. Wai sai a zo ana cewa wai da ilimin addini da ilimin zamani wanne ya fi amfani? Ai kai ka san wanne ya fi amfani. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan da zai kai ka aljanna, wannan kuma da in ka sake ba kai aiki da hita hanyar da ta dace ba, wuta zai kai ka. Jama'a, kuna fahimtar magana? Amma wasu sai a zo sai a samu wasu ustazu ta nan mutum uku, nan ma ustazu mutum uku, wannan ya miƙe yi jawabi ya yi jawabi, wannan ma ya miƙe yi jawabi ya yi jawabi. Daga ƙarshe sai a tashi an ruɗa ƙwaƙwalanku, kun kasa gane wanne ne mafi amfani. Yana faruwa ko baya faruwa? To yana daga cikin hanyoyin da malaman ilmul kalam da philosophers suke shigowa don su raunana wato ƙwarin gwiwa da imanin musulmi. Yasa a yi hankali da irin wannan debate ɗin da ake shirya wa yara a makaranti, a islamiyya, a wane ne, a makarantar naziri, a firamare, a yi hankali. Yana daga cikin hanyoyin da philosophers suke bi su raunana wa mutane tunani. To shine malam ya ce farko shine da'awar manzanni jama'a. Ka je cikin suratul A'raf tun daga kan aya ta 59 har zuwa kan aya ta 88. Allah yana faɗin dalilin turo manzanni da kuma ayyukan da suka yi.
Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Haƙiƙa mun turo annabi Nuhu zuwa ga suwa? Zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, wa kuke da shi abun bauta in ba shi ba? Malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta koma bayansa. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina jiye muku azaba rana mai girma. Wallahi in Allah ya danke ku ba kwa kaɗai tahi da ibada ba za ku share ba. Allah sai ya fara da annabi Nuhu a farkon kissoshin, saboda shine imamun rusuli ga baki ɗaya, shine farkon awwalin rusul da Allah ya fara turowa, shine farko. An gane maganar da kyau ko? Amma me ya faru da annabi Nuhu? Allah ya ce qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Sai manya-manyan mabiya da manya-manyan 'yan garin annabi Nuhu sai suka ce kai Nuhu, mu muna ganin kana cikin bata wanda yake mabayyani. Wai ku duba ku ga annabin Allah manzo, wai shine batacce, wai su su ne shiryayyu. In ba wulakanci ba, ka kalla annabin Allah ka ce masa batacce, kuma kai kana jingina shirya zuwa gare ka. Qala ya qaumi laysa bi dalalatun. Annabi Nuhu ya ce a'a, ni ba batacce ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamina. Ku sani ni manzo ne daga ubangijin halittu gabaki ɗaya. To annabi Nuhu dattijo ne jama'a, don haka daidai magana ta abin nan. Amma in annabi Musa ne yanzu nan zai ce wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura. Ka san haka? Yawwa, ka san haka annabi, haka suka gaya wa annabi Musa ko? Eh, me annabi mai fir'auna ya ce masa? Eh, inni la'azunnuka ya Musa masbura ko mastura. Sai ya ce wa inni, ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya ce wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura. Annabi Fir'auna ya kalli Musa ya ce kai Musa, ni ina ganin sihiri aka yi ma, shi yasa ka zo kana ta wannan babatun, kana cewa abota wa Allah kar a haɗa shi da kowa. Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce to amma dai kai ka sani Fir'auna, komai rashin hankalinka, ka san dai ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi da waɗannan hujjoji in ba ubangijin sammai da ƙasai ba. Ina fata an fahimci magana. Sai ya ce wa inni la azunnuka ya fir'aunu mathbura. Ya ce ni kuma da dai nazari na kalle ka Fir'auna, sai na ga babu hallakakken mutum irin ka, batacce wanda bai san ina ya dosa ba. Ya ce ban ga mutum kamar ka ba. Kaga ya rama. To shi haka annabi Musa yake, in ka kawo mar duka ya kai ma duka, in ka gaya mar bakar magana ya mayar maka da martani. Haka shi ba ruwansa kawai. To amma sa annabi Nuhu dattawa ne. Kaga da aka ce shi batacce ne, sai bai ce ku batattu ba ne, sai ce a'a, ni ba batacce ba ne, amma ni manzo ne na Allah zuwa gare ku. Ina tsorace muku azaba mai raɗaɗi mai girma ta kama ku daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an fahimta. Yace uballigukum risalatu rabbi, ina isar muku da saƙonnin ubangiji na, wa ansahu lakum, ina muku nasiha, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba a gurin Allah. Ku bi ni in kuna so ku shirya. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Yanzu kuna mamaki dan wani mutum ya zo muku, na fata an fahimta, da ainihin wato shiriya daga gurin ubangijinku. Kuna mamaki, kun ki ku bi ni saboda kun ganni ɗaya daga cikinku, ba ku ɗauke ni a bakin komai ba. An gane magana da kyau ko? Sai ya ce wattaqu la'allakum turhamuna, ku ji tsoron Allah wa la'alla za ku samu rabo. Amma me ya faru? Allah ya ce fakadzabuhu, suka ƙaryata shi, fa anjaynahu walladhina ma'ahu fil fulki wa aghraqna alladhina kadzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. Allah ya ce suka ƙaryata shi, suka isubi shi. Allah da ya tashi sai hallaka su a cikin jirgin ruwa. Allah ya ce na dilmiyar da waɗanda suka ƙaryata da ayoyina, innahum kanu qauman amin, domin mutane ne makafi, sun makance wa gaskiya, sun ƙi su karɓe ta. Wannan shine annabi Nuhu. Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, ku tuna annabi Hudu da abin nan da Adawa da ƴan uwan ɗan uwansu Annabi Hudu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Shi ma ya ce ku bauta wa Allah, ba ku da wani ubangiji da za ku bauta ku ba bayansa. Afala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ku bauta wa Allah shi kadai ba? Me ya faru? Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanensa da suka kalle shi suka ce wallahi muna ganin kai wawa ne. Annabi Hudu, mutanen suka kallace suka ce ahe kai wawa ne. Yanzu don Allah jama'a, ko sa'anka kuna magana da shi kace ahe kai wawa ne ban sani ba, ka ci mutuncinsa ko baka ci mutuncinsa ba? Amma Allah haka suka gaya annabin Allah, inna lanaraka fi safahati, muna ganin kai wawa ne. Ai ba ai kafirci ba har yanzu tukunna. Kafiran baya aka ce wai idan annabi ya zo yana musu wa'azi, ce kai ba wai wuta ne kake abin nan ba kake, eh, ce a hura mana wuta jama'a. Sai a hura wuta, sai mutum ya zo ya tura hannunsa, suna hirar dan uwansa nan kuma wuta tana cin hannun nan, sai ya zama garwashi, ya gama konewa kurmus, he ya dago hannun haka ya zama he buge garwashin, he ya mutsuke hannun, ya ce ka cewa Allah ya sake shiri, in dai wannan ce za mu iya shanye ta. Amma wannan kisa dai ana cewa ƙarya ne. Ai wallahi komai bala'in ka wuta ta fi ƙarfin ka wallahi, wallahi tallahi. Amma an ce har haka suke yi saboda tsabar su nuna kafircinsu. Amma malamai suka ce wannan kissa bata inganta ba. Suka ce mu muna ganin ka cikin wauta, wa inna lanazunnuka minal kadhibina, ko muna ganin kai makaryaci ne, baka zo da gaskiya ba. Qala ya qaumi laysa bi safahatun, ka gani shi ma sai ya ce musu ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamina, sai dai ni annabi ne manzo daga ubangijin halittu. Uballigukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Ina muku nasiha, ina gabatar muku da nasiha daga ubangijina, ni mai nasiha ne gare ku mabayyani. Allah ya ce ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Yanzu kuna mamaki dan Allah ya tada wanda daga cikin ku ya turo muku dan ya muku gargaɗi ya muku wa'azi. Wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuh. Ku tuna fa da ku ne kaskantattu wulakantattu, bayan da Allah ya ɗauke Nuhu da mutanensa sai Allah ya ba ku daraja, ya ɗaukaka ku, ya mai da ku ku ne mayau a doron ƙasa. Ina fata an fahimta. Wa zadakum fil khalqi basta, sannan kuma ya ƙara muku girman halitta da ƙarfi. Baiwar da Allah ya musu kenan, da Allah ya kauda ya ɗauke rayuwar annabi Nuhu, ya hallaka kafiran zamanin annabi Nuhu, suka zo suka jona da sauran waɗanda suke, Allah sai ya ƙara musu ƙarfi, ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu inganci. Allah yake goranta musu ya ce ku tuna fa kafin annabi Nuhu ya gushe da mutanensa, da ku kaskantattu ne, yanzu bayan tafiyarsa Allah ya ƙara muku ƙarfin jiki da lafiya da arziki mai albarka. Wadhkuru ala Allahi, don Allah ina roƙonku ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Shine fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani ko wadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, la'allakum tuflihuna, tabbas idan kun tuna za ku rabauta in kuka biyo bautawa Allah. Amma me suka ce? Qalu aji'itana lina abudallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya abudu aba'una. Yanzu kai ka zo ne kana so ka hana mu mu bautawa, ina fata an fahimta, mu bautawa allolinmu, mu watsar da abin da muke bautawa koma bayan su. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina. To idan har kana jin abin da ka zo da shi zai faru da mu da gaske ne, to abin ya zo. Ka duba wata addu'a mummuna, maimakon to in abin da ka zo da shi gaskiya ne, to Allah ba mu ikon ganewa mu bi, ba shi kenan ba. Amma sai ku ce wai in abin da ka zo da shi gaskiya ne, to abin ya hallaka mu. Haka ake addu'a jama'a? To kafirci kenan. Allah ya sauwaƙe. Ƙala sai ce musu qad waqa alaikum min rabbi, kazanta da fushi na Ubangiji ya faɗo a kanku. Atujadiluna ni fi asma'i sammaitumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan. Yanzu kuna jayayya da ni a cikin wasu gumaka da kuka sanya musu sunaye wanda Allah bai saukar da hujja akan bauta musu ba. Fantaziru inni ma'akum minal muntazirina. To shikenan, tunda kun ki, ku je ku saurari Hukubar Ubangiji, ni ma zan je in saurari abin da Allah zai yi. Sai juya kawai ya rabu da su. Allah da ya tahi ya ce fa anjaynahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna. Shi sai muka ƙeratar da shi, da shi da mutanensa, da rahama daga ainihin wato gurinmu. Ina fata an fahimta. An gane magana da kyau ko? Muka tseratar da Annabi Hudu da shi da jama'arsa da suka yi imani da shi da rahama daga gurinmu. Allah ya ce wa qata'ana dabiral ladina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minina. Muka tsintsinke duburar waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Malamai suka ce da iska ta tashi kansu, sai Allah ya ɗaga mutum ana ganin sa yana tawawatan gaririya a sama kamar leda, sai Allah ya datsa daga kunkuminsa zuwa ƙafafunsa, sai a yanke shi kawai, sai a watso shi ƙasa. Shine wa qata'ana dabiral ladina kazzabu bi ayatina. Muka dinga tsinke duburar waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Wa ma kanu mu'minina, Allah ya ce ba su kasance mu'minai ba. Allah ya ce wa ila samuda, da aka gama da adawa, na fata an fahimci magana, da adawa da ɗan uwansu Hudu, to sai Allah ya ce wa ila samuda, sai kuma zuwa ga samudawa, akhahum saliha, da ɗan uwansu annabi wane ne? Annabi Salihu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace ku bautawa Allah, ba ku da abin bautawa koma bayansa. Jama'a kun ji manzanni da annabawa da a wasu shine a kaɗaita Allah da menene? To haka Annabi Muhammadu ya zo ya karantar. Yadda waɗannan annabawa suka dinga wa'azi wa mutanensu cewa su kaɗaita Allah da bauta, kar su mar shirka, haka manzan Allah shi ma ya zo ya jona. An gane maganar da kyau ko? Malakum min ilahin ghairuhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa hujja da dalili ta zo daga gurin Ubangijinku. Hadhihi naqatullah. Annabi Salihu ya ce musu wannan taguwar Allah ce. Kai ko masallaci da ake cewa ɗakin Allah ne, in ka zo ka wulaƙanta shi za ka gama lafiya? Balantana taguwar Allah, raƙuma. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? A ce maka ta Allah ne kuma annabin Allah ya gaya ma kuma kai wasa da ita. Lakum aya, aya ce a gare ku. Fadharuha ta'kul fi ardillahi, ku batta za ta ci daga cikin abin da Allah ya bata na ƙasa. Wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani mummunan abu. Fa ya'khudhukum azabun alim, wallahi in kuka taɓa wannan taguwar ta Allah, azaba za ta same ku wallahi. Wadhkuru, kutina, iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin. Kaji su kuma su ne suka gaji su waye? Adawa. Su sun adawa sun gaji mutanen annabuwa Nuhu, su kuma sun gaji mutanen annabuwa Hudu, su Samudawa. Ina fata an fahimta. Wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya ba ku zama a doron ƙasa, ya ba ku makani a doron ƙasa. Tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan. Kuna fasa duwatsu ku yi gidaje a ciki, kuna gina manya-manyan benaye a saman dutse. Malam sai ba'adi ya sa ba hoi da gatari ko da wani gariyo ba, a'a, da hannunsa zai samu dogon dutse, sai hawa na farko da hawa na biyu da hawa na uku, da ban ɗaki da decoration da komai, da hannunsa zai rarake ya yi komai, ya shiga kuma ya kwanta. Allah ya ce ne muku wannan ni'imar, na ba ku dama kuna iya kartar dutse ku tona shi ku samar da gidajen zaman ku. Fadhkuru ala Allah, Allah ya ce ku tuna ni'imomin da ne muku. Wala ta'asaw fil ardi mufsidina, kar ku tafi a bayan ƙasa kuna barna, kuna shirka, kuna kafirci. To amma me ya faru? Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladhina tud'ifu, sai waɗanda suke manya manya manyan arna a kabiran mujrimi ha, sai suka faɗa masu rauni musulmai, liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih, wai da gaske ne Salihu kan manzo ne daga gurin ubangijinsa? Wai suna tambayar masu imani, wai kai wani, eh na ji ka bi mutumin nan, wai da gaske ne wai manzo ne shi da Allah? Ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih, wai da gaske ne ko kun yadda Salihu manzo ne daga gurin ubangijinsa? Na fata an fahimci magana. Qalu, sai suka ce musu inna bima ursila bihi mu'minuna, mu dai mun yi imani da Allah da Allah ya aiko shi da shi.
Tunda kun ce ba za ku yi imani, babu buƙatar ku zo kuna tambayar mu. Qala alladhina istakbaru, sai wanda suke da girman kai suka ce inna billadhi amantum bihi kafiruna. To ku je ku yi imanin, mu mun kafircewa abin da kuka yi imani da shi. Allah ya ce fa aqarun naqata, suka danna taguwar Allah ɗin nan suka yanka ta. Wa atau an amri rabbihim, suka yi girman kai ga umarnin ubangijinsu. Wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalina. Suka ce kai Salihu, duk bala'in da kake ji da shi ya zo shi mana, in dai daga gaske kai manzo ne, ka zo da bala'in da masifar da azabar da kake faɗa. Allah ya ce fa akhadhatuhumur rajfatu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace daga saman bakwai muka daka musu tsawa, muka ce kai, Allah ya daka musu tsawa gaba ɗaya suka lalace suka tarwatse. Tsawar Allah kaɗai, ba wai iya a tsawa kawai. Kai, me yasa kuke gaya mana bakar magana? Sai ga su sun narke gaba ɗaya malam. Fa asbahu fi diyarihim jathimina. Allah ya ce sai ga su sun wayi gari a cikin garuruwansu suna durƙushe akan dugadugansu. Sai ka zo ka samu ba'ade malam yayi haka, kai ka ɗauka zaman zina tsammani, kana taɓa shi sai ga ya zama toka malam. Tsawar Allah ta kama shi. Kaga mutum a jikin katanga yana jingine, ka ɗauka yana magana, wallahi tsawar Allah ta mai da shi toka. Kana ɗan dungurarsa kawai sai ga ya roze, ya rushe gaba ɗaya, ya zama toka. Jama'a, maganganun suna da yawa, lokaci ya ƙure, za mu tsaya a nan. Wannan na kawo mana ne kawai don mu gane cewa babban abin da annabawa suka zo yi shine kira zuwa ga me? Ga tauhidi. To duk abin da za ka yi a duniyarka, ka tabbata cewa tauhidin Allah bai tsinke maka ba. Ka ji dai waɗanda suka yi wa Allah kangara akan tauhidi, ka ji yadda Allah ya gama da su. To mu Allah ya taimake mu, Annabi Muhammadu ya mana addu'a, ya ce ko me za mu, kada Allah ya kama mu a nan ya bar mu sai mun je can. Yasa kaga ana ta kafirci, ana ta shegantaka, ana ta iskanci, ana ta shirka. Yanzu ku duba ku ga wai tsabar lalacewa ta kai lalacewa, har tallan boka yake ake fa yanzu a social media, har nambobin wayan suke bayarwa. Yanzu ranar na ga wata mata tana tallan wasu makullai na layu, ban sani ba ko Malam Isa kun gani. Makullai ne na layu na mata take sayarwa, wai har tana cewa wasu sun babbata kuɗi to su sani kaya a bakinsa. So saboda haka yan uwa, shirka ce malam, gata nan baja-baja baja-baja. Yasa wallahi sai an shiga taitayi. Mata da suke neman magunguna da waye-waye, wallahi mu yi hankali jama'a. Ma'aikatan gwamnati, gaskiya ne Malam Yakubu. Kuma tsabar lalata fa malam, wai har wani yayi tunanin wai ya zo ya samu iri na ya ce wai shi ma ya zo ya ji labari wai kana ba da wata addu'a. Wallahi suna nema su mai da kai wani ƙaramin boka malam. Ya ji labari kai ma ashe kai ma wani hatsabibi ne. Na ce ni din ce wallahi haka wai ya bahi labari in na masa addu'a kaza. Na ce to wallahi ku ji tsoron Allah. Na ce ni addu'ar manzan Allah zan koya ma, ni ma ita na riki. Tsabar yanzu lalacewa ta kai lalacewa malam, matsabbata, mazalinta malam, masihirta, sihiri da tsafi yanzu tallansa ake a social media. Mutum ya sa numbarsa ya yi waye ya ce to in kana buƙatar aiki ka kira ni a waya, ga nambarsa, ga irin aikin da yake yi. Allah ya sauwaƙe. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da kalmar tauhidi a cikin zukatanmu ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki kar ka mai da mu mushrikai ya Allah. Ya Allah, duk jarabawar da za ka yi mana kar ka yi mana jarabawa cikin imaninmu da musuluncinmu ya Allah. Mun yadda mu ci kowace irin jarabawa Allah, ko ta rashin lafiya ko ta wane ne, mun yadda, amma jarabawar imani Allah kar ka yi mana ita ya Allah. Allah ka bar mu da imaninmu, ka bar mu da aƙidarmu, ka bar mu da tauhidinmu, ka bar mu da musuluncinmu ya Allah, har mu haɗu da kai kana mai yarda da mu ya Allah. Allah ka sa mu dace. Allah ka biya mana bukatunmu na alheri.
أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wa du'a'an lahu wa la yasluhu dhalika kulluhu illa lillahi azza wa jalla. Nan
أعلينا بها لواء أنشأنا بها رجالا، كلمة التوحيد أعلينا بها لواء لا إله إلا الله.
كلمة التوحيد،
فإننا